Hudubar tana magana akan ayyuka na alheri ko ayyuka nagartattu wanda suke kusanta ɗan adam da Ubangijinsa, da kuma amfanin wannan rayuwar shine ka gabatar da ayyuka kyawawa da za su zame maka amfani a gobe kiyama. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafarar shi, kuma muna tuba zuwa gare shi. Muna neman tsari daga sharrin kayukanmu da kuma munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi ba shi da wani mai batar da shi, wadda kuma Allah ya batar da shi ba mai shiryar da shi. Muna shaidawa lalle Allah shine guda ɗaya abin bautawa wanda bai shi da abokin tarayya. Muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Tsira da aminci su tabbata ga wannan manzo tare da alayensa da sahabbansa, tare da amintarwa mai yawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ku mutane, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoro. Domin wanda ya ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala yana sanya masa mafita cikin al'amura, kuma yana azurta shi ta inda baya tsammani. Wanda duk ya dogara da Allah, Allah Ubangiji ya isan masa. Allah mai kaiwa matuƙa ne cikin al'amarinsa. Ya ku musulmai, Allah ya sanya wannan duniya ta zamanto guri ne na aikata aiki nagari, ta zamanto jarrabawa kuma ga ayyuka munana. Wanda duk ya kyautata aiki to zai samu lada mai girman gaske a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda ya munana ayyukansa to ya bijiro da kansa ne cikin uƙubar Ubangiji. Ya ku musulmai, gaggawa zuwa ga aikata aikin alheri da yawaitawa da aikata aikin alheri suna daga cikin kyawawan ayyuka manya-manya na yi ma Allah da'a, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake son su, kuma suna daga cikin manya-manyan abubuwa da suke kusantar da ɗan adam zuwa ga Allah. Cikin wannan akwai amfani mai yawan gaske wa mai yawa mai girman gaske. Daga ciki Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi umarni da a gaggawa zuwa ga aikata aikin alheri. Yana cewa, ya ku masu imani, ku yi ruku'u, ku yi sujjada, ku bautata ma Ubangijinku, ku aikata alhairi, za ku samu babban rabo gobe kiyama. Ya sake faɗi a wata ayar yana cewa, ku yi gaggawa zuwa ga gafara daga wajen Ubangijinku da aljanna wadda faɗinta ya kai faɗin sammai da ƙasai, ya tanade ta ne ga masu tsoron Allah. Ya sake faɗi a wata ayar yana cewa, ku yi tsere zuwa ga aikata aikin alheri, zuwa ga Allah ne majuyarku take gaba ɗaya. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana faɗi cikin abin da ya inganta daga wajensa, yana cewa ku yi gaggawa wajen aikata ayyuka nagartattu guda bakwai. Allah yana cewa ba dai abin da kuke sauraro a cikin wannan rayuwa sai talauci mai mantar da mutum, ko kuma a sauraron wadata mai ɗagawa mai sa ɗan adam ɗagawa, ko rashin lafiya mai ɓata al'amura, ko kuma tsufa mai rasar da mutum a cikin mutane, ko kuma mutuwa wacce aka zartas muku, ko kuma dujal wanda sharri ne a ɓoye yana sauraro, ko kuma tashin alƙiyama wanda ita kuma ta fi komai ɗaci. Annabi ya bayyana cewa rayuwar ɗan adam gaba ɗaya cikin waɗannan abubuwan take ƙarewa. Don haka ka yi aiki nagari, kada talauci ya same ka kuma ya mantar da kai ma ayyukan alheri, ko kuma wadata ta same ka ta sa ka mai ɗagawa mai ƙetare iyaka, ko rashin lafiya gaba ɗaya ya ɗauke ka a cikin mutane ya ajiye ka a wani gu, ko kuma tsufa ya same ka ya zamanto an rasa ka, ko mutuwa wacce aka zartar ma ka tashi daga wannan duniya, ko kuma dujal ya shafe ka cikin sharrinsa, ko kuma alkiyama ta riski mutum wadda wannan shine yafi girman musifa. Saboda haka kafin waɗannan abubuwa ka yi amfani da damar ka aikata ayyuka nagartattu domin samun guzuri gobe kiyama. Idan ma baka yi aikin ba, waɗannan abubuwan ba za su fasa zuwa ba, waɗannan abubuwan ba za su kawu ba, za su same ka ɗaya daga cikinsu. Ya kai mutum musulmi, Lalle ayyuka nagartattu sababi ne na samun rayuwa ta arziki, tsarkakakkiyar rayuwa mai daɗi a gurin Allah. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana faɗa, ya ce wanda ya aikata nagartaccen aiki, namiji ne ko mace, yana mai imani da Allah, wallahi za mu rayar da shi rayuwa tsarkakakkiya, kuma za mu sakanka masa da mafi kyawun ladan abin da ya kasance yana aikatawa. Tsirar bawa a ranar tashin alkiyama ko taɓewar bawa a ranar tashin alkiyama ta ɗoru ne akan ayyukansa da ya aikata. Idan aikin alheri ya yi, ya tsira. Idan aikata aikin sharri ya yi, to ya jefa kansa cikin asara. Allah mabuwayi da ɗaukaka yana cewa, lallai ko waɗanda suka yi imani suka aikata aiki nagari, to suna cikin dausayin aljanna, kuma suna masu farin ciki, kuma ana masu girmama su. Ya kai mutum musulmi, lallai Allah ya umurce ka da kusantarsa zuwa kusa da shi ta hanyar yin ayyuka nagartattu. Yi ƙoƙari wajen sauke farillarka, ƙara da yin nafilfili a kai, domin ka kasance ka samu gwaggwaɓan guzuri waɗanda za su sa a buɗe maka ƙofofin alheri a wannan rayuwar. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa, ku yi guzuri domin mafi alherin guzuri shine tsoron Allah. Sai dai yana kan kowane irin musulmi ya kyautata niyyarsa, ya tsarkake ta zuwa ga Allah, ya daidaita akan yi ma Allah ɗa'a. Ta wannan hanyar ne kyawawan ayyuka za su yi masa amfani tare da ikhlasi da tsarkake Allah Tabaraka wa ta'ala. Daga cikin ayyuka nagartattu wanda ɗan adam zai yi akwai sadakar nafila, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce yin sadakar nafila da bata zamanto wajibi ba tana hana mutum mutuwar mummunar mutuwa. Ma'ana idan kana yin sadaka ta nafila za ta kare ka daga mummunar mutuwa, sannan kuma za ta bushe fushin Allah a kanka. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa, ku ji tsoron wuta ko daidai da tsagin dibino ne. Ya kai mutum musulmi, yana daga cikin ayyukan alhairi yawaita yin nafilfili na salloli da sadar da zumunci. Annabi ya ba da labari, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, yake cewa lalle sadar da zumunci sababi ne wanda yake kawo tsawon rayuwa mai albarka, yake kawo yalwatar arziki. Manzon yana cewa wanda duk yake so a yi masa jinkiri ba a kashe shi ba da wuri, ya zamanto ana ganin gurbinsa a rayuwa kuma a shimfiɗa arziki a gare shi, to ya sadar da zumuncinsa. Ya ku bayan Allah, yana daga cikin ayyuka na alhairi wanda musulunci ya kwaɗaitar, daga cikinsu akwai girmama maƙwabci da kuma kyautatawa zuwa ga maƙwabci. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa wanda ya kasance ya yi imani da Allah, ya yi imani da ranar lahira, ya kyautata wa maƙwabcinsa. Yana daga cikin ayyuka nagartattu har yanzu yaɗa sallama a tsakani, duk wanda ka gamu da shi kai masa sallama, ka kuma sadar da zumuncin da ya kamata ka sadar, da kuma tsayuwar dare, wato ƙiyamun layl. Abdullahi yana cewa na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa, ya ku mutane, ku watsa sallama a tsakaninku, ku ciyar da abinci ga mabukata, ku yi sallah cikin dare mutane suna bacci, za ku shiga aljannar Ubangijinku da aminci. Yana faɗi cewa daga cikin ayyuka nagartattu girmama maraya, wato da yin ihsani zuwa gare shi. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yake cewa ni garanto ne ga mutumin da mai ba da kariya ga wato maraya a cikin aljanna. Ya ce ina tare da maraya wadda ke cikin aljanna kamar 'yan yatsunmu guda biyu, ya nuna 'yar tsakiya da manuniya, ya ce haka yake da su da wanda ya kare maraya kuma ya girmama shi ya taimake shi. Yana daga cikin ayyuka nagartattu wato kyautatawa tsakanin masu jayayya da kuma warware matsaloli, sulhu tsakanin waɗanda suka samu saɓani.
Allah yana cewa kowane mutum zai wayi gari akan gabansa akwai sadaka. Dukkan rana da ta fito, wanda rana ta fito a ciki kuma kai sulhu tsakanin mutum biyu masu jayayya, za a baka ladan sadaka. Idan ka taimaki wani mutum akan dabbarsa, ka ɗora shi ya kasa hawa, ka ɗaukaka kayansa ka ɗora masa, za a baka ladan sadaka. Kalma mai kyau, ladan sadaka. Ya ku bayan Allah, yana daga cikin ayyuka nagartattu yin sadakoki masu gudana, kamar gina asibitoci, wato suna daga cikin manya-manyan ayyuka waɗanda ake tsammanin mai yin su zai samu gwaggwaɓan lada daga wajen Ubangiji. Ma'abota rubutu su yi rubutu don isar da aikin Allah wajen bayyanar da gaskiya da kuma kare abin da ya shafi, juyar da abin da ya shafi barna da rusa ta, da miƙar da abin da ya karkace, da kayar da dukkan kotun da wata shubha, da kawar da ra'ayoyi da suke ɓatar da mutane a cikin kafafe na intanet. Waɗannan dukansu suna daga cikin ayyuka nagartattu waɗanda ɗan adam zai samu alheri a cikinsu. Kira zuwa ga addinin Allah, kira zuwa ga ayyuka na alheri, dukkansu suna cikin nagartattun ayyuka. Yana daga cikin ayyuka nagartattu dasa itatuwa da samar da abubuwa waɗanda za su amfanar da mutane. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa babu wani mutum musulmi da zai dasa dibino ko ya shuka wani abin shukawa, wani mutum ya ci daga wannan ko tsuntsu ya ci daga wannan, illa sai ya kasance ga wanda ya dasa ɗin yana da samun lada. Yana daga cikin ayyuka nagartattu tsayawa da aikin da Allah ya ɗora maka a kansa, da zartar da abubuwa waɗanda aka umurce ka da zartaswa, da kuma tsayuwa da dukkan wata wajibi muhimmin al'amari da aka ɗora ma, da kuma bayar da aiki akan lokacinsa tare da ikhlasi da kamewa daga dukiyar mutane. Yana daga cikin ayyuka nagartattu nuna ma al'umma abin da zai cuce su, ka faɗakar da su daga haɗarin da suke fuskanta. Duk wannan yana daga cikin ayyuka nagartattu. Mutum musulmi yana tsoratar da al'ummarsa ne ga abin da zai zame mata musifa domin kada ta aikata shi, kuma yana tunatar da su ni'imar Allah wanda za ta same su domin su aikata abin da za su samu ni'imar Ubangiji. Shi yasa Allah yake cewa ka tuna lokacin da Annabi Musa ya ce wa mutanensa, ku tuna ni'imar da Allah ya yi muku a lokacin da ya tseratar da ku daga bala'in Fir'auna. Ku yi wa manzon Allah salati sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda Ubangiji ya umurce ku cikin littafinsa. Lalle Allah da mala'iku suna salati ma annabi. Ya ku masu imani, ku yi salati ma annabi tare da sallamawa. Allah ka yi tsira da jinjinawa da kambamawa da albarka a bisa bawanka manzanka Muhammad. Ka yarda da halifofinsa guda huɗu masu shiryaswa, Abubakar da Umar da Usman da Ali, da sauran sahabbansa gaba ɗaya da annabawa dukkansu gaba ɗaya, da waɗanda suka bi su da kyautatawa da masu kyautatawa a bayansu, tare da mu ya Allah, da afuwarka da karamcinka da samarwarka da ihsaninka, ya mafi tausayin masu tausayi. Allah ka buwayar da musulunci da musulmai, ka kaskantar da shirka da mushrikai, ka dirkakar da makiyan addini, makiyan masu addini, ka taimaki bayinka masu ɗayanta ka ya Allah. Ya Allah, ka sanya wannan gari ya zamanto mai aminci, ka zamanto wato mai aminci amintacce da sauran garuruwan musulmai. Ka raba mu da sharrin masu hasada, ka raba mu da sharrin makiya, ka raba mu da sharrin masu makirci, ka raba mu da sharrin makiya masu shirya ha'inci da 'yan makurun laili wannan hari. Ubangiji, in za su shirya ka shirya su, in ba za su shirya ba ka mayar musu da raddin su akan su ya Allah. Ubangiji, ka raba mu da sharrin su, ka ɗora musu sharrin su akan su ya Allah. Allah, ka amintar da mu a cikin gidajenmu, ka amintar da mu a cikin garuruwanmu, ka amintar da mu a kasuwanninmu ya Allah, ka amintar da mu a gonakanmu ya Allah. Majibinta al'amuranmu ka taɓa zukatansu ya Allah wajen tausaya ga wannan al'umma. Ya Allah, muna roƙonka ka fahimtar da su abin da zai zamanto masu kyautatawa ne ga musulunci da musulmai da al'umma gaba ɗaya.
Muna roƙonka ya Allah ka saukar da aminci da amintaswa a wannan jiha ta Gombe a keɓance da kuma Najeriya gaba ɗaya, ya mafi tausayin masu tausayi. Allah ka karɓa daga gare mu ya Allah, ka karɓa daga gare mu ya Allah, ka ji tausayin mu, ka ji tausayin iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, mazansu da matansu. Allah ka warkar da marasa lafiya, ka ba wa waɗanda suka mutu rahama, ya mafi tausayin masu tausayi. Allah ka sanya aljanna ta zamanto makomarmu, ka sanya aljanna ta zama makomarmu ya ubangijin talikai. Allah ka sanya Najeriya ta zama ƙasa amintacciya. Ubangiji ka dawo mata da amincinta da tattalin arziki, ka kawar da wahalhalu da suke damun al'umma. Masu jagoranci a ciki muna roƙonka ya Allah ka yi riko da hannayensu da ƙwaƙwalwarsu da tunaninsu zuwa ga alheri da tausayi da kyautata bayin Allah ya ubangijin talikai. Ya Allah mun zalunci, ya Allah kai mana gafara kuma ka gafarta ma ƴan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya da imani. Kada ka sanya a cikin zukatanmu riƙo ko gillu a kan waɗanda suka yi imani. Allah muna roƙonka domin kai mai rangwame ne mai tausayi. Allah mun zalunci kanmu da kanmu, idan baka gafarta mana ba, baka yi mana tausayi ba, za mu zamanto masu cikin asara. Allah kai mana rahama, ka gafarta mana, ka ji tausayin mu, ka raba mu da ƙyashin masu ƙyashi, da hasadar masu hasada, da ƙiyayyar maƙiya, da gabar masu gaba. Ubangiji ya Allah ka mayar da sharri a kansu ya Allah, kai ɗaiɗai da su ya Allah, kada ka ba su kwanciyar hankali ya Allah, kai ɗaiɗai da al'amuransu ya Allah, ka ja rayuwarsu ga talauci a cikinta ya Allah. Ubangiji ka tsananta musu tsawon rai kuma ka ba su talauci idan ba za su shirya ba ya Allah, ka kuma jefa su cikin fitina ya Allah. Ya Allah muna roƙonka rabo mai kyau a wannan duniya, wa muna roƙonka rabo mai kyau a lahira, kuma ka tseratar da mu azabar wuta. Ya ku bayin Allah, inna Allah ya'muru bil adl wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على أموم نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم وسووا صفوفكم يرحمكم الله وإياكم.